Maganar adalci tana da ƙarfi a zuciyarsa. Duk abin da za ka ga in dai za a ce wannan abu za a keta hakkin wani, za ka ga yana gudunsa. Babu rashawa da cin hanci. Mu da muka aiki shekara 8 da shi, alfaharinmu ba wani wanda zai tashe ka sanda kana gwamnati, ba mai tashin ka cikin dare ya ce ɗan jarida ne, yau an ce mai gidanka ya saci kaza.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Kishin al'umma, musamman marasa ƙarfi da yake da soyayya a kansu. Kishi na kare mutuncin Najeriya. Kuma Allah ya ɗauke masa duk wata jarraba da mutum da 'yan adam suke fama da ita ta kwaɗayi, kwaɗayi abin duniya, kuɗi, gidaje, motoci ko mata, duk abubuwan nan za ka ga cewa da suke sa wasu har ɓarna suke yi, kashe-kashe, sata da waye. Buhari Allah ya ɗauke masa waɗannan wahalhalu. Saboda haka ba girman kai a gare da shi, ba wani ƙafafa ko na nuna isa. Duba suturarsa, me yake sawa, abincinsa me yake ci, abin da talaka yake ci, za ka ga cewa ba wani abu yake ci fiye da haka ba. Ɗabi'ar kare addini tukuna, domin baya wasa da addininsa. Maganar adalci tana da ƙarfi a zuciyarsa. Duk abin da za ka ga in dai za a ce wannan abu za a keta hakkin wani, za ka ga yana gudunsa. Babu rashawa da cin hanci. Mu da muka aiki shekara 8 da shi, alfaharinmu ba wani wanda zai tashe ka sanda kana gwamnati, ba mai tashin ka cikin dare ya ce ɗan jarida ne, yau an ce mai gidanka ya saci kaza ko wani ya bashi cin hanci. Yau kuma shekara 2 da wata 4 da barin mu gwamnati, har yanzu ba wanda zai zo ya ce maka ni na ɗauki wani abu na ba Buhari na cin hanci, ko kuma a'a an bincika takardun gwamnati an ga yayi rashin gaskiya akan wani abu. To babu wani abun alfahari a gare mu mu da muka yi tare da shi fiye da irin waɗannan. Shi dai yana da buƙatar a kawo ci gaba dangane da wato kayayyakin da suke haɓaka ci gaban ƙasa. Shi a nasa ra'ayi yana ganin Najeriya ta yi latti, an makara wajen abubuwa irin harkar wutar lantarki, harkar tituna da su kiwon lafiya da ilimi. Kullum garaje yake, gaggawa yake ya tabbatar cewa wato an haɓaka waɗannan abubuwa. Kuma kana ganin abin da aka dinga yi a lokacinsa, su kyautata tallafin nan da ake ba a talakawa, wanda yake duk Afirka ba a taɓa yin irinsa ba. Gwamnatinsa zuwa take tana yaƙi da rashawa da cin hanci, ana kakkaɓo kuɗaɗe a hannun mutane ana zubawa akan aiki da jama'a za su gani, ake kuma ba wa mutane marasa ƙarfi don su amfana. Mu dai a gurinmu zama da shi a kullum ƙaruwa kake ta fasaha, ta fahimtar lamura. Yana jaddada haƙuri, kuma in ba mai haƙuri ne shi ba, abu da yawa da za a yi masa. Duk cin zarafin nan da ake, bai taɓa cewa a je a kama ɗan jarida ba, bai taɓa cewa a je a rufe gidan jarida ko ɗaya ba. Haka zai ce a yi haƙuri. To kuma yanzu ya yi ya gama ya tafi. Wani ya ce ya yi abin kirki, wani ya ce ya kushe masa. Sai a hankali mutane za su.